Dalilin da ya sa aka ambaci wannan sura da wannan suna na Alhadid, baƙin ƙarfe, domin a gwada maka cewa cikin musulunci akwai jihadi. Akwai jihadi a musulunci, kuma masu aiwatar da jihadin nan to sai sun dage, sai sun yi ƙoƙari, sai suna da ƙarfin zuciya kamar na baƙin ƙarfe, sannan za su iya yada addinin Allah. Mu ɗauka jihadin da aka fi amfani da shi a yanzu ko ake aiwatarwa na ainihin wa'azi da karantarwa da da'awa ko da tafsiri. Idan ba mutum yana da ƙaƙƙarfan zuciya ko yana da kyakkyawan tanadi ko ya dafa wata daddafan madafa ba, to babu yadda za a yi a ce kullum kana wa'azi, kullum kana da'awa, kullum kana karantarwa, alhali mutane kuma ba sadaka suke yi ba. Mai jihadi ko mai wa'azi ko mai karantarwa, akwai yunwa a cikinsa zai iya karantarwa ne? Limamanku da suke jan ku salloli na kamsu salawa da sallolin asham, idan akwai yunwa a cikinsu za su iya ne? Ai ko sun fara ma abin ba zai ɗore ba. Saboda haka duk abin da za ka yi wajen taimakawa addinin Allah sai ka dage. Ko mutane su baka ko kar su baka, ko su taimake ka ko kar su taimake ka, Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimake ka. Zai kawo wanda zai maka agaji ta inda ba a tsammani. Saboda haka masu da'awa sai sun dage, kamar yadda bakin ƙarfe yake ba da wahala wa makera. Masu karantarwa yau da gobe sai sun danne zuciyansu, sai sun dage, sai da haƙuri, kamar yadda bakin ƙarfe yake da tauri, su ma sai sun yi tauri haka. Sannan kuma haka ma masu tafsiri. Muna magana da wani abokina, na ce ai na kake tafsiri? Ya ce a garinsu yake yi. Na ce ni ai na yi tsammanin an yi postin ɗinka wani wuri. Ya ce a'a. Ya ce in an yi postin ɗin ma wani lokaci akwai matsala. Ya ce yana garinsu ma sai ya gama tafsiri ka kaf gaba ɗaya babu wanda zai baki sadakan mudun shinkafa guda ɗaya. Kuma in ya yi latti bai zo ba za a ce ya yi latti. Idan ya tashi lokaci bai yi ba sai a ce malam an tashi da wuri. Ya zo ya ja sallah ya yi tafsiri. Na ce to haƙuri ake yi. Na ce gara ku da kuke cikin birni. Na ce kayya. To balle a ce jihadi na takwabi. Kaga takwabi ana yi ne da baƙin ƙarfe. Saboda haka sai ka riƙe baƙin ƙarfe, kuma sai zuciyanka tana da ainihin ƙarfi tukuna, sannan za ka tinkari wanda ba musulmi ba idan ya ƙi ba da musulunci hanya kuma ya ƙi a yi zaman lafiya, ka tinkare shi domin ka yaƙe shi.